Shin ko kun san cewa WhatsApp suna ƙoƙarin kawo muku filters da za su gyara muku fuskokinku yayin da kuke gudanar da WhatsApp video call? Ku biyo mu a cikin wannan shiri domin jin cikakken rahoton. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kan mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. WhatsApp dai ta kasance ɗaya daga cikin manhajojin da ake gudanar da video call da audio call sosai a cikin manhajojin da muke da su. Kasancewar hakan ne yasa kullum suke ƙoƙarin ganin sun faɗaɗa abubuwan da ke ciki domin dai su ƙara jawo hankalin mutane, domin hankalin mutane ya raja a kansu su ƙara shahara. Wannan ne yasa suka yi introducing filters a cikin video call, ta yanda zai ba wa mutane damar amfani da filters ɗin nan gurin goge fuskokinsu tare da gyara su yayin da suke gudanar da video call. A da mun sani cewa idan mutum yana so ya gane mace, filter take amfani da ita wajen yin hoto, zai yi requesting video call ne domin ya ga ainihin siffarta ko kuma ainihin kalar fatarta. Wannan ne yasa ta zama ɗaya daga cikin hanyar da ake kama mutane da yawa da suke yin ƙarya da kyau ko kuma wata kala da ba tasu ba ko kuma wani abu daban can. Sai dai zuwa yanzu su ma WhatsApp sun kawo wannan filters ɗin. Kaga kenan yanzu zai yi wuya a ce ka gane asalin kalan mutum, musamman in ya kasance ba ku taɓa haɗuwa da shi ba. Wannan hanya sun kawo ta ne domin su ga cewa sun gyara wa mutane ko sun faranta wa mutane ransu ko sun ba wa mutane abin da suke so, domin dai mutane su ci gaba da amfani da wannan manhaja tasu. Abu na biyu da suka kawo shine background. Mutum yana da damar da zai samu damar da zai danna background ko kuma ya canja background ɗin da yake, domin dai idan ya kasance ko a guri mara kyau zai iya saka background ɗin guri mai kyau domin ya kasance ba a ga inda yake ba. Wannan zai yi wa mutane amfani a yayin da suke gudanar da meeting wanda ba su shirya wannan meeting ɗin ba, ko kuma ba sa conducive gurin da ya kamata a ce sun yi a wannan video call ɗin. Hakan kuma zai iya ba wa mutum damar ya saka blurry, ya yi blurring background ɗinsa don gudun mutanen da suke zirga-zirga a bayansa ko kuma wani abu da yake faruwa a bayansa wanda baya so a gani. Zai yi amfani da blurring feature domin ya ga cewa ya yi blurring background ɗin bayansa. Wannan da hanya ce da suke amfani da ita wurin ƙara kusanto da kansu zuwa ga waɗanda suke amfani da waɗannan manhajojin nasu. Haka kuma yayin da mutum yake gudanar da video call zai iya rage hasken wayarsa ko kuma hasken video call ɗin nashi idan ya kasance inda yake haske ya yi yawa, domin dai ya saita hasken da wanda suke video call da shi zai iya ganin sa ba tare da wata matsala ba. Wannan ita ma hanya ce mai kyau da za ta ƙara sada mutane zuwa ga waɗanda suke video call da su. Sannan mutum zai iya amfani da avatar ɗin shi a matsayinsa yayin da yake gudanar da video call. Za ka fito ne tamkar 'yar tsana irin wanda ka zana a WhatsApp ɗinka, duk da mutane har yanzu ba su waye da wannan avatar ɗin ba, amma za ka iya displaying ɗinta a video call domin ka zama anonymous kamar yadda suka faɗa a cikin rahoton da suka fitar, cewa ya zama ba a san ka ba ko kuma ba a gane ka ba ko kuma don ƙoƙarin ka ɓoye kanka. Za ka yi amfani da wannan avatar ɗin, za ka fito a matsayin 'yar tsana, sannan duk motsin da kai ko duk maganar da kai, wannan avatar ɗin za ta yi representing ɗinka, za ta fito a matsayinka ne. Fatan za ku ji wani daɗin wannan feature idan ya ƙaraso gare ku. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku yi mana sharing. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, wanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kana following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, muna so ka ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinka yana da matuƙar amfani a gare mu. Mun gode.